Bismillah Rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wa ba'd. Wannan gari namu na Kano gari ne mai cike da albarka, gari ne mai cike da alkhairai, gari ne mai malaman addini da sarakuna da 'yan siyasa da attajirai. Duk wani mutum mai daraja mai matsayi a cikin al'umma akwai shi a cikin Kano. Kuma duk wani albarka da kuke gani Allah yana iya yi wa wani gari, Allah ya yi wa Kano. To amma abin da yake tayar mana da hankali a irin waɗannan kwanaki shine yanda aka ɗaure wa faɗan daba gindi, yaƙi fafur da makami, kashe-kashe, zubar da jini, faɗan daba, faɗan kalare ya yawaita a wannan gari namu na Kano mai albarka. Ana faɗan daba a Kano kai ka ce babu shugabanci a Kano, ko na sarauta, ko na gwamnati, ko na hukuma. Ana faɗan daba a Kano kai ka ce babu ɗan sanda a Kano. Ana faɗan daba da zubar da jini a cikin ƙoƙuwar birnin Kano kai ka ce babu sojoji a Kano, babu barikin soja a Kano. Ana faɗan daba da zubar da jini a Kano kai ka ce babu gwamna a Kano, kai ka ce babu sarakuna ko sarki a Kano. Allahu shahid, Allah ka shaida, a matsayinmu na masu karantar da al'umma muna kuma faɗakar da mutane wannan abin da ake ba daidai ba ne, kuskure ne, laifi ne, kuma kuna kashe gari ne. Faɗan daba da zubar da jini da rikicin siyasa da kashe-kashen nan da ake yi kashe gari ne, wulaƙanta gari ne, sannan kuma sanya tsoro ne a cikin al'ummar da take gari. Muna kira ga mai girma gwamnan Kano, Allah ya saka maka da alkhairi akan alkhairan da kake yi, kuma kana ƙoƙari mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Kowa ya shaida, da masoyinka da maƙiyinka, an san cewa kana iya ƙoƙarinka da maganganunka da kuma motsinka, duk muna kallo, kuma kowa yana kallo. Amma bai kamata mai girma gwamna ka bari 'yan daba su fi ƙarfinka a Kano ba. Mai girma gwamna, bai kamata ka bari faɗan daba ya fi ƙarfinka a Kano, ka kasa sarrafa Kano, bai kamata ba. Ya kamata a yaƙi wannan tunanin. Muna yaba maka akan ayyukan alkhairin da kake yi, amma kuma dole idan an yi abu ba daidai ba a Kano mu sanar da kai idan baka sani ba, tare da dukkan girmamawa da mutuntawa da kimantawa. Wallahi tallahi mai girma gwamna, idan ka bar faɗan daba da kalaranci da zubar da jini ya yawaita a cikin Kano, zai maka illa a siyasarka, zai maka illa a tarihin mulkinka, zai yi mana illa mu kanmu da muke rayuwa a wannan zamani. Bai kamata kai bacci ka kwanta kai munshari ka ƙyale wannan abun ya ci gaba da gudana ba. Kuma wallahi mai girma gwamna za ka iya kammala wannan abu, za ka iya magance shi. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka, ya riko da hannunka, ya baka ikon magance wannan bala'i da aka bullo mana shi a wannan jiha ta Kano. Kashe-kashe da zubar da jini, kana cikin tafiya sai dai kaga ana faɗan dama. A kwanan nan bai wuce 'yan satuttuka ko wata ba, akwai lokaci guda da aka kashe wajen mutum bakwai a Kano. Mutum uku, mutum huɗu, da wannan wanda ya fito kenan, da wanda ma ba a sani ba, banda wanda aka sassara suna kwance a asibitoci, da wanda ma ba su da gata suna gida, da innocent wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, da aka yi ta kakkashewa ko aka yi ta sassarewa a wannan gari na Kano. Kano babban gari ne, Kano alheri, Kano alƙibla ce, Kano ruhin Najeriya ce.
Idan kuka bar faɗan daba yayi yawa, yayi kwari, yayi kauri a Kano, to ina aka yi sa hana a sauran jihohi? Kano fa, sauran jihohi fa koyi suke yi da ita. Da sun ga ana wani abu a Kano, sai a ce ai a Kano ma ana yi. Tunda Allah ya jarrabe ka, mai girma gwamna, ya zama a wannan lokaci kai ne shugaban wannan jiha, Allah ya danka maka ita, to bacci bai kama ka ba. Ka tashi kai da gaske, kuma wallahi Allah zai taimake ka. Mu masu karantarwa, masu wa'azi, kullum muna yi mumbaranmu da masallatanmu, kullum bayani muke akan tarbiyya. Da haka muna maka addu'a Allah ya riko da hannunka, karfafe ka, ka yaƙi wannan bala'in, ka nemi taimako na Allah a matakin farko, sai kaga ka kashe wannan bala'i da masifa. Gabar magana ta biyu shine akwai tasirin 'yan siyasa, akwai siyasa a cikin wannan lamari na faɗan daba, kowa ya riga ya sani. Muna kira ga 'yan siyasa dukkanku daga sama har ƙasa, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah akan jinin mutane. 'Yan siyasa masu taimakon 'yan daba, masu sponsorin zubar da jini saboda neman biyan buƙatarsu, ku ji tsoron Allah. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah, ranar maliki yawmiddin, wa ma adraka ma yawmuddin. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ranar yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Dan biyan bukatan ku a ta zubar da jinin mutane, ana kashe wanda kuka ga dama ko kuke so a kashe, Allah bai zai bar ku ba. Da haka ku taimaki Kano. Kuma mu duk wani ɗan siyasa da zai nuna mana yana son Kano, to ya yaƙi wannan harkar dabanci, ya hana, kuma kowaye shi, don dukkan ku ba wanda ya fi Kanan a cikin ku duka. Da za a haɗe ku ga baki ɗayan ku, ba ku fi jihar Kano ba. Ita ce tafi muhimmanci, da al'ummar da take rayuwa a cikinta ita tafi muhimmanci. Kar ku manta, abubuwa ba sa ɓuya, abubuwa fa suna bayyana, mutane suna ganewa, suna sani. Da haka don Allah muna kira gare ku 'yan siyasa waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari, ku ji tsoron Allah, ku bar mu zauna lafiya. Ku ji tsoron Allah, ku bar mu samu kwanciyar hankali a cikin wannan jiha mai albarka. Amma zubde-zubden jinin yayi yawa, kashe-kashen yayi yawa, rashin amincin yayi yawa. Zare makami yau a Kano, a ɗaga makami a fili, a waya za ka rinka gani ana ɗauka, ana ɗaukan hoto, makamin da ya kamata soja da ɗan sanda su zo su cafke masu yawo da wannan makamin. Amma yau halal ne a Kano a fitar da barandami da makamai. An ba wa yara ƙwaya, an ba wa yara kayan fada, an ba wa yara makamai. Maimakon ku tattara su ku tura mana su daji, su zo su yaƙi 'yan daji da suka fitine mu, suke sace mu, suke kashe mu, kun zo kun bar su a nan suna kakkashe mana innocent wanda ba su ji ba, ba su gani ba, saboda kawai biyan siyasa, biyan buƙatar ku ta siyasa. Wallahi, wallahi, shame on you, wallahi, wallahi abun kunya ne, ba a kyauta ba. Da haka mun yi wannan magana ne don mu ceto wannan jiha tamu mai albarka, kuma mu isar da wannan saƙo. Muna kira ga iyaye, ku kama 'ya'yanku. Muna kira ga ku samarin nan da ake cewa 'yan daba ne, wallahi kar ku bari ku lalata rayuwarku da yawo da makami da kashe-kashe. Ba su ba ku kuɗin jami'a ba, ba su ba ku kuɗin noma ba, ba su ɗauki nauyin ku suka kai ku waje karatu ba, ba su yi muku kaza ba, su yi muku kaza ba, sun ba ku makami kuna kashe 'yan uwanku da junanku. Wallahi ba ƙaunar ku suke yi ba. Ya zai zama yukhribuna buyutahum bi aidihim, kuna rushe garinku da hannunku. Duk wanda zai yi faɗan daba a Kano zai kashe ɗan Kano ne, zai kashe ainihin al'ummar Kano ne. Da haka muna kira gare ku, kar wani matashi ya bari ya lalata rayuwarsa akan faɗan daba. Ku koma makaranta, ku nemi sana'a, ku nemi aikin yi. Wannan faɗan daban ba zai kai ku ba, wallahi sai ya ƙare. Da haka da 'yan siyasan nan za su muku gata, da sana'a suka koya muku, da kuɗi suka ba ku kuka yi noma, da inganta kasuwancin ku suka yi, da shi ya fi muku alkhairi. Da haka iyaye, ku riƙe 'ya'yanku, Iyaye, ku kama 'ya'yanku, iyaye, ku zauna da 'ya'yanku, ku kuma matasa ku zama wayayyu. Waye yake son ku? Ba mai baku makami ba. Waye mai ƙaunar ku? Ba wanda yake cewa a je a yi kaza a yi kaza ya sa a kashe wani ko a illata wani ko a sari wani ba. Ya Allah, mun isar da wannan saƙo. Allahumma fashhad. Ya Allah, ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah, ka kare dukkan wani bala'i da ka iya tunkaran wannan jiha mai albarka. Ya Allah, jami'an tsaronmu da suke ƙoƙari wajen su samar da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan jiha mai albarka, Allah ka yi riko da hannunsu. Ya Ubangiji, a cikin 'yan siyasan tamu waɗanda suke da zuciya su samar da kwanciyar hankali a wannan jiha, Allah ka yi musu agaji, ka taimaka musu. Kuma mai girma gwamna, muna yi maka addu'a, Allah ya taimake ka akan ƙoƙarin da kake yi, Allah kuma ya ƙarfafe ka akan ka yaƙi wannan masifa. Allah kada ya sa wannan yaƙe-yaƙe da zubar da jini na faɗan daba a wannan gari ya zama dalili ne da zai taɓa maka kimarka da mutuncinka, wanda ba za mu so haka ya faru ba. Kuma muna nan muna jiran mu ga irin gudunmuwar da gwamnatin Kano za ta bayar akan yaƙar harkar dabanci da zubar da jini da kashe al'umma da ba su san hawa ba, ba san sauka ba. Muna muku addu'a, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya sa aljanna makomar mu, Allah ya zaunar da Kano lafiya, ya kiyaye dukkan wani bala'i da dukkan wani fitina. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.